فاز فوزا عظيما. Amma ba'ad, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau muna 15 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1446. Muna masu kaskantar da kai da roƙon Alhayyu Alkayyum ya mana baiwa da karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da Ƙur'ani yake koya mana. Muna kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa gare shi Alhayyu Alkayyum ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya da tausasawa zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu da nasu a gidan aljanna gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya kuma ɗauki rayuwarmu akan imani. Wata Ramadana yau kusan za mu ce 15, ala ayyi halin an raba gida biyu. Ko da kwa 30 ya cika, to an raba gida biyu. Wajibi ne mu riƙa yi wa kanmu hisabi, kamar yadda Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya koya mana. Yawan yi wa kai hisabi iya da muhimmanci. A wannan wata na Ramadana mu tsaya mu auna daga bannin zuwa Ramadana da yanzu, wani ci gaba muka samu a ɓangaren takawa, ɓangaren koyi da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, juriya wajen ibada, ciyar da dukiya fi sabilillahi, yawan ambaton Allah da bakinmu, yawan karatun Ƙur'ani, yawan istighfari, zuwa gaida marasa lafiya, ziyarar makabarta, yin sallan gawa, sadar da zumunci. Irin waɗannan ayyuka na alkhairi ga baki ɗayansu, sai mu tsaya mu auna yanzu a yadda muke a 15 ga Ramadana, ya yi daidai ko bai yi ba? Mu sai mu kalubalanci kanmu, mu yi abin da ake cewa self criticism, shine kai da kanka ka yi wa kanka hisabi kuma ka zargi kanka. Kamar yadda nake yawan maimaitawa, Ramadana na bana ya zama tabbas mun same ta, mun samu wannan wata mai albarka, amma shekara mai zuwa babu mai tabbas, saboda da yawa sun samu bara amma bana babu su. Sannan wani koda illegal agreement, yarjejeniya wadda bata halatta ba, babu inda aka yi cewa ni da kai za mu shaida Ramadana shekara mai zuwa. Kuma ko a babin yaudara, ba a taɓa yaudaran ka cewa kar ka damu, next year za ka yi Ramadana ba. Kuma ko shaidan bai zo ya gaya maka tabbas next year za ka yi Ramadana ba. Wanda yake bayyana mana ita dama aka samu sai a ɗauka ita ce dama ta ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karɓi ayyukanmu. Inda muka kasa a matsayinmu na 'yan adam, Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana. Muna aiki da wannan dama muna ta'aziyya zuwa ga mutanen garin Alkaleri a jihar Bauchi da sauran al'umma gaba ɗaya bisa ga rasuwar mai martaba sarkin Alkaleri. Na samu labarin rasuwarsa kusan yana da shekara da ba zai gaza 100 ba bisa ga wasu alƙalumma. Muna ta'aziyya zuwa ga iyalansa, zuwa ga talakawansa, zuwa ga mutanen gari, zuwa ga 'yan uwansa na jini, zuwa ga 'yan fadarsa, 'yan majalisarsa da dukkan al'umma cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa can yafi nan. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. A 15 ga watan Ramadan, insha Allah, idan akwai tambayoyi masu munasaba, injiniya, sai a fara da su go, insha Allah.
Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum."
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin.
Insha Allah, lafiya kalau, mun gode Allah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat.
Tambaya ta ita ce, shin malam, me hukuncin matar da mijinta ya ɓata tsawon watanni 9 ba labarinsa? Allah ya ji kan magabata. Sako daga Saifullahi Yahya Rafa, Kafin Soli, jihar Katsina.
Amin ya hayyu ya qayyum. Matar da mijinta ya ɓace ita ake cewa imra'atul mafqud.
Ko kuma zaujatul mafqud a wurin malaman fiqihu, wato iyali na wanda ya bata ba a samu labarinsa ba. Daga faqada ne, mafqudun ya zama ismul maf'ul ne, wato wanda aka rasa shi. Al-mawsu'a al-fiqhiyya na Kuwait, a cikin wannan silsila na fatawoyinsu da na yi magana mai tsawo a kwanakin nan cewa 45 volumes, a volume na 26 sun yi magana akan matsalar batan miji ko batan mata ko kuma mijin da ya tafi ya ƙi dawowa, an san inda yake. A volume na 26, kamar daga shafi na 63 zuwa shafi na 65, sun yi magana gamsasshiya akan imra'atul mafqud, matar wanda ya bata ba a samu labarinsa ba ko kuma an ji ya ƙi dawowa. A magana mafi inganci, hukunci ana sa wasu sharuɗa gare ta. Idan haƙurinta ya gajiya, sai ta je ta wajen alkali, sai ba ta takardar shika. Alkali na iya sake ta. Na farko sharaɗin shine ya zama tafiyar da ya daɗe bai dawo ba. A ka'idan jiransa idan ya daɗe bai dawo, malamai sun ƙara wa juna ilimi, kamar fahimtar Hanabila, idan babu uzuri kuma tana da uzuri mai ƙarfi da ba za ta iya jiransa ba, kamar tana da buƙatuwa ga aure, rashin aure zai jefa ta zuwa ga zina, suka ce to za ta jira shi wata 6 ne. Malikiya suka kai har shekara guda. Fahimta irin ta Abdullahi bin Abbas, gabanin nan Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhum, suna ga idan za ta iya haƙuri daga shekara 1 har shekara 4 tana iya jiransa. Amma sharaɗi na farko daman shine zama ta ba shi lokaci yalwatacce. Sharaɗi na biyu ya zama tafiyan nan da ya yi ta shiga wani uzuri na jiransa zai cutar da ita, kamar ya zama zai aukar da ita zuwa ga sabon Allah na mu'amala na aure a wajen aure, ko kuma nauyinta na ci da sha ba za ta iya ɗauka ba, ko ba mai iya ɗaukan nauyinta, tana buƙatar yin wani aure don wani mai gidan ya ɗauki nauyinta. Sannan suka ce na uku kuma ya zama babu labari idan ya yi tafiya, babu cikakken labari ina yake, a wane wuri yake zaune, me yake aikatawa. In akwai labari, matakin yana iya canjawa. So waɗannan su ne matakai da ake ɗauka. Idan mace ta jira aka ba da ɗan announcement ba a samu labari ya dawo ba, a ƙa'ida na shari'a sai ta je wajen alkali, a samu alkali da ya san shari'a ta addinin Musulunci. Idan aka tashi zai iya taimaka ya ce a ƙara ba da announcement don ya yi clearing doubt, ko a rediyo ko a talabijin ko a jarida, tun da yanzu akwai hanyoyi da yawa, ko a social media za a yi ta watsa hotonsa, da Allah duk wanda ya ga wani ana neman sa. Irin wannan duka ana iya ba da sanarwa don a neme shi. Idan alkali ya yi wannan ya ga ba a same shi ba, to a ka'ida sai a kira ta da ita da waliyinta. Sai alkali ya ce to kin gama jira. Jiran nan kamar yadda na faɗa yana saba, wasu na ga wata 6. Kamar a fahimtar Hanabila su, idan ya tafi matuƙar an san inda ya je, to za ta ci gaba da jiransa ne har sai ya dawo. Kamar ina ya je? Kamar ya ce ya fita daga Najeriya ya tafi Misira karatu, a irin zamani da da ba irin yanzu da ake da hanyoyin sadarwa ba. Ko kuma ya tafi aikin hajji irin time da ake tafiya da kafa, saboda kakanninmu, kakannin kakanninmu da yawa sun tafi aikin hajji da kafa. Mutum zai fita daga Najeriya ya shiga Chadi, daga nan ya tafi Sudan. Don suka tafi babu wata hanyar sadarwa. To a irin wannan hali Hanabila suka ce za a yi ta jiransa har sai ran da ya dawo ko aka samu tabbacin baya raye. Amma a nan suka ce inda uzuri, to su ma ya halatta in tana da uzuri na ba za ta iya kame kanta ba, to ya halatta a bata auren. Mafhum? Tayyib. Don haka mudda da ake jira, wato period din, yana fara mafi kankanta daga wata 6 ne har zuwa shekara 4. Amma a nan magana mafi inganci ana ba wa alkali dama ya duba menene maslahatta da halin da ta samu kanta a ciki. Shi alkali a cikin wannan wata 6 zuwa shekara 4, duk time da ya ga ya yanke, idan ya yi interview da ita, ya masa tambayoyi, ya fahimci bukatuwanta da damuwanta da halin da take ciki, to shi zai iya cewa to za ki jira na wata 6, wata 8, wata 9, wata 10. Bayan nan alkali sai ya rubuta takarda sai ya sallame ta. Idan alkali ya sallame ta a lokacin, kuma kaddara bayan an sallame ta mijin kuma sai ya dawo, tana cikin idda, don a magana mafi inganci za ta yi idda, a magana mafi inganci za ta yi idda. Sai mijin ya dawo, To a nan idan tana da buƙatar zama, yana da ikon ya mai da ita, musamman idan ya zama uzurinsa na rashin dawowan karɓaɓɓe ne, ba ganganci ya yi ba. To kaddara kuma alkali ya sallame ta a watan Ramadana bana, ta fara idda sati ɗaya biyu, sai kuma aka samu labarin ai ya rasu wata 7 da ya wuce. To a nan matuƙar ba ta da juna biyu, to sai ta bar iddan, ta riga ta kammala takaba. Saboda takaba tana farawa ne daga rasuwar miji ɗin, ko kin sani ko baki sani ba, automatically kin fara takaba, ba sai kin sani ba. So a nan shikenan ta kammala takaba. Mafhum? Tayyib. To kaddara kuma ta je wajen alkali a sake da, sai aka ji labarin yana nan lafiyarsa kalau, kawai gari ne yayi zafi, kuma rashin tsoron Allah ya masa yawa, sai ya gudu ya batta da ita da yara da dabarbarunta. Sai alkali ya sa ‘yan uwansa sa tilas ya dawo. Alkali ya ce, "Na ba da umarnin ya dawo." Da alkali ya ba da umarnin ya dawo, shi kuma sai ya ki dawowa. To a nan kaga kenan ba ta zama imra'atul mafqud ba, ya zama matar wanda ya gudu ne. To a nan wurin kuma sai a ɗauko hukuncin daga imra'atul mafqud, sai a daɗe ta kan ila'i. Lilladhina yu'luna min nisa'ihim ko tarabbusu arba'ati ashhur, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, cikin Bakara aya ta 226. To a nan ta bar matsayin imra'atul mafqud, ta dawo matsayin matar wanda kaman yayi rantsuwa ba zai mu'amalan aure da iyalinsa ba, don gudanta ya kuma tana da haƙƙi a kansa. So sai a ɗauki wannan guduwa ɗin a matsayin kamar rantsuwa ya nisance ta. So a nan ta koma babi ne na ila'i. So ala ayyi halin, wata 9 muna addu'a Allah ya bayyana mai gidanki. Idan kuma Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa, Allah ya gafarta masa. Sannan abin da ya fi sauƙi, ki je wajen alkali ki gabatar da uzurinki. Alkali yana iya baki takardar shika. Idan alkali a kotun musulunci ba da takardar shika, ko mutum ɗin ya dawo, wannan shika ya riga ya auku, matuƙar an bi dukkan sharuɗa da ake bi a halin da ya shafi na imra'atul mafqud, shika ya riga ya auku. Ƙasar da babu kotuna na musulunci, ana iya zuwa a samu wani masallaci ko Islamic center da take da rijista da hukuma. Idan suka bi wannan ka'idodi suka baki shika, insha Allahu ta'ala shika din ya auku, saboda shugabanni sukan zama waliyin man la waliyya la. A ka'ida yana iya faruwa. Shi yasa Shehu Khalil yake faɗa ko cikin Muktasar cewa wakilul waliyyi kal waliyyi, shi wakilin waliyi kaman waliyi yake shi ma, kuma wakilul wakili ma kal wakili ne. Wallahu ta'ala alam.
To tambaya ta ƙarshe da za mu ɗauka saboda lokaci yake cewa, "Assalamu alaikum malam."
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce ina yi wa malam da alaramma fatan alheri.
Na'am.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Ya ce wallahi ina ƙaunar malam saboda Allah.
To.
Ina fatan haɗuwa da malam cikin aminci kafin komawa ta ga mahaliccina.
Allah da kake ƙaunata don shi, ina roƙon ya ƙaunace ka. Ni ma ina roƙon Allah ta'ala ya mini baiwa da gamuwa da kai gabanin na koma ga mahaliccina.
Ya ce tambaya ta ita ce malam, wai iyaye za su iya shiga wuta saboda zunuban 'ya'yansu?
Na'am, iyaye na iya shiga wuta saboda zunuban 'ya'yansu. Akwai hadithi na da ya inganta a cikin Sahihu Targhib wa Tahqiqa, Sahihu Targhib wa Tarhib, a volume na 2, namba na 299, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cikin hadithi na Ibnu Umar yake cewa thalathatun harrama Allahu alaihimul jannata, mutane uku Allah ya haramta musu aljanna. Na farkonsu shine mutumin da ya zama mayan giya, mai tsaba mayan giya, wanda in babu ita baya iya rayuwa. Na biyu al'aq, na farko mudmin al-khamr, na biyu al'aq. Manzon Allah ya fassara al'aq da cewa wanda yake tozarta haƙƙin iyayensa, yana walakantar da iyayensa, baya kula da su, bai kyautata musu kwata-kwata. Yana da hali, suna cikin kunci, in suka neme shi ba zai zo ba, in suka yi magana ya musu bakar magana. Sai na uku ya ce addayuth. Addayuth a wannan hadithin sai ya ce alladhi yuqirrul khabutha fi ahlihi, shine mutumin da ke ganin iyalansa suna sabon Allah amma baya gyarawa.
Kaga hadisin ya ce an haramta masa aljanna don yana ga iyalansa na laifi ba sa gyarawa. Akwai ƙaramin littafi mai suna Fatawa as-Sulasiyya na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ne rahimahullah. Asali littafin an rubuta shi ne in ya gama darasi kawai ya miƙe sai amsa tambayoyi guda uku, kullum uku uku uku. Da ya kammala sai aka yi transcribing su, sai aka tara su littafi ɗaya, sai aka kira littafin da Fatawa as-Sulasiyya, wato fatawa na uku uku, kullum uku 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 haka. A wannan littafi idan muka duba shafi na 15 ya yi magana akan addayyuth. Ya ce dayyuth iya da ma'ana da dama. A nan da ya ga zama shine wanda yake tabbatar da iyalansa akan sabon Allah, baya challenging ɗinsu. Ya ce kuma iya ɗaukan wanda yake ga alamun iyalansa na zina ba zai gyara ba. Sannan dayyuth iya ɗaukan ma'anar mutumin da iyalansa suke burge shi da sabon Allah. Idan suna sabon Allah, ya ga 'yarsa ta sa kayan da bai dace ba, in ya ganta sai ce, "Oh my daughter." Sai ka Allah wadanna kai lalace, Allah wadanna kai lalace. Shi yasa boko babu addini bala'i ne. Boko, mutum ya sha boko ta bala'i babu addini. Boko takan zama abun sha'awa ne in an sirka ta da addini, amma aka sha boko ta yawa ta yawa, wallahi mutum sai ya zauna kana ja masa aya, ka yi ja aya ka ja, sai ya kammala sai ce, "Ka ganin nan, ni fa ban yi karatu ba, ma'ana yawon duniya." Wato duk ƙarfin hujjan aya da hadisi da yawon duniya zai gaya maka. Kana jan aya sai ce maka wani lokaci kaman 11 years mun je Paris, sai ya gyara zama. Wai da zuwa Paris ne yanzu zai yi countering aya da hadisi da kaja. Ai in aka sha boko babu addini, wala wani a zuciyarsa ma yana kalubalantan Allah din, yana jin tsoron kada ya faɗa ne. Dan boko ne fa ya ce mana wai debate da aka yi tsakanin Allah da mala'iku a wani ɓangare muke? Wai debate na bakaran nan, wai wannan debate din, wai ni yake tambaya wai wani ɓangare nake, ina side din Allah ko mala'ikun? Ce a'udhu billahi, mu side din Allah muke. Wai sai ce amma fa babu tunani fa. Na ce a'udhu billahi, me ba tunani? Kuma wallahi yana da ƙoƙarin sallah akwai, amma ba karatu. A kuma harkar boko a physics professor ne, amma wai yana tambayan ka wai debate din Allah da mala'iku, wai kai wani ɓangare kake? Haba malam, kamar jam'iyyar siyasa. Har akwai mutumin da wai zai ce wai baya ɓangaren Allah, kuma da ƙarfin jiki yake faɗa. Wai sai kawo kissar da turanci, ai Allah ya ce musu sun ce za a zubar da jini, Allah ya ce ya san abin da ba sani ba. Wai ai a daga ƙarshen ai yanzu gashi ana zubar da jinin, ai wayo Allah wai ya musu. A'udhu billahi. A wannan zamanin babu zamanin da ake samun dayyuth irin wannan zamanin namu. Ka duba suturar da 'ya'ya ke sawa. Wani da kansa zai ɗauki 'ya'yansa ya kai su makarantar zamani inda za a lalata tarbiyyarsu saboda za su koyi turanci da mathematics. Don Allah, za a je turanci, za a je aljanna da turanci? Za a je aljanna da mathematics? Ba zai yiwu ba. Wajibi ne mu kauce wannan. Kuma in mun sani, ai ga ko aya: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, cikin Suratul Tahrim aya ta 6. Ai wannan ma a fili take. Allah ya ce ku kare iyalanku daga shiga wuta. Idan kuma uba yayi dukkan ƙoƙarinsa ne ya gyara 'ya'ya, duk abin da ya dace a yayi, amma 'ya'yansa ba su gyara ba, har suka kauce suka saba wa Allah suka shiga wuta, a nan wannan ba zai kai shi wuta ba, saboda annabi ma daga cikin annabawan Allah an samu ɗansa da bai yi imani da Allah ba. Ya kira shi ya ce, "Ka zo ka bi ni." Ya ce, "A'a, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih." Cikin Suratu Hudu aya ta nawa? 46. Allah ya maka albarka, haka ne, aya ta 46. Kaga annabi ne na Allah ya ce innahu min ahli, yana faɗa shi wannan ɗansa ne. Allah ya ce bai daga ciki, aka kore. Kaga a nan ba za ka zargi annabi ba. Wannan ke bayyana shiriya ta Allah ce, amma ƙoƙarin sanya dokoki da kula da 'ya'ya kuma wajibi ne a kanmu. Yin effort ɗin shine namu, amma sakamakon ba mu da iko, sai abin da Allah ta'ala ya so shine zai iya faruwa. Don haka in baka so ka shiga wuta, ka kula da iyayenka suna sallah ko ba sa yi.
Kayan da suke sawa a jikinsu ya dace da addini ko bai dace ba? Ƙawayensu da suke tafiya da su sun dace ko ba su dace ba? Abokanan sun dace ko ba su dace ba? Gashin kansu da suke sawa ya dace da abin da shari'a ta yadda ko bai dace ba? Man da suke shafawa, wanda shari'a ta yadda da shi ne ko ba wanda shari'a ta yadda da shi ba? Komai a kula, a riƙa kula da wayoyinsu, musamman wannan intanet da muke gani. Double edged sword ne, takwabi ne mai fiska biyu, ko a yi aikin alheri da shi ko a yi aikin sharri. Unfortunately, a society mu an fi gabatar da aikin alheri da shi gaban fiye da yin ayyuka na alheri. An fi damuwa da shi da sharri. So wajibi ne uban da bai so dalilin 'ya'ya ya je wuta sai ya kiyaye irin waɗannan al'amura ne zai kuɓutar da kansa daga wuta. Ni da ku, Allah ta'ala ya kuɓutar da mu daga wuta, ya sa aljanna ita ce makomarmu. Wallahu a'alam. Arama, za mu tashi darasi na 15, aya ta nawa? In dai ka gane sai a fara ko? Amin ya hayyu ya qayyum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا، قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم، هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان، يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم، والله أعلم بما يكتمون.
Jazakumullahu khaira. Laqad manna Allahu alal mu'minina, haqiqa Allah yayi alfarma ga mu'minai. Idh ba'atha fihim, a lokacin da ya fitar a cikin su, rasulan, manzo, min anfusihim, daga cikin su, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah din, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhumul kitaba, yana koya musu Qur'ani, wal hikima, da sunna, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, amma tabbas gabanin zuwan wannan manzon suna cikin bata wacce take bayyananniya. Wannan aya a cikinta Allah ta'ala ya gaya mana daga cikin abubuwa na alfarma da ya mana dalilin aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akalla guda shida a dunkule, cewa alfarma aka mana, kara aka mana, dattaku aka mana da aka aiko mana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na farko Allah ya ce, mun yi tafsirin rabin aya, za mu waiwaya baya sai mu kammala rabin da ya saura insha Allah. Na farko Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina, haƙiƙa Allah, laqadin nan asali wallahi laqad ne, akwai ismul jalala da ake kaddarawa, ga lamun nan, ga kuma qad tahqiq. Don haka taukidat guda uku ne a wurin. Shine wallahi tabbas babu kokwanto Allah ya yi alfarma ga muminai. Shine a Hausance manna shine alfarma. Wannan yake baya mana aiko annabi da Allah ya yi alfarma ya mana. Da aka aiko shi gare mu kuma shine cikamakin annabawa, shine imamul mursalina, khatamul anbiya wal mursalin, duka alfarma aka mana.
Shine shugaban 'yan adam gaba ɗaya a duniya, aka ba mu shi alfarma ne, kuma saƙonsa ya zama risala ce alamiyya, wato is a universal message. Ba wai saƙo ne na wata ƙabila ko wani gari ba, a'a, duk duniya aka aiko shi. Duka wannan nau'in alfarma ne. Zuwan da ya karantar da mu, ya nusar da mu zuwa ga hanyar gaskiya. Darasi na farko da muke koya a nan wanda ya dace mu gyara mu'amala shine dukkan waɗanda suke koya mana addini alfarma suka mana. A yau ina hakaito ido na ran da aka fara kai ni makaranta na koyi alo an baki wauzal ba alo baki lallan haƙuri a 1970s. Wallahi ina ganin lokacin da aka yi ni makaranta, ina tuna malamin da ya fara koya mini, Allah ya ji kansa, Malam Isiyaka. Ina da yaƙinin alfarma aka mun, kuma alfarma ya mun ya koya mini. Iyayenmu da suka fara koya mana kul huwa, falaki, nasi, Fatiha, a bakinsu muka koya. Har ga Allah alfarma suka mana. Na bar makarantarsa da inda na kowa makaranta ta biyu, makaranta ta uku, makaranta ta huɗu, duk yawon da muka yi na tsangaya ina tuna inda na je. Duk waɗancan malaman har a yau ina musu addu'an Allah ya ji kansu, don alfarma suka mini. Inda ba su ɗora mun ɗan baba da yanzu ba na gaban ku ina karantarwa. Maybe da karatuna na computer science ma na zama wani da wani mayan ɗan boko da za mu zauna muna muku quoting Paris da Los Angeles da San Francisco, muna debate da ku, ba haka zai ba? Amma me bambance mu da boko babu addini shine iyayenmu sun mana gata, sun kai mu, sun mana alfarma. Waɗancan malaman sun koya mana, dukkan alfarma suka mana. Masu karantar da mu addini yau, ko a islamiyya ne muna biya wa 'ya'yanmu suna koya musu haddan ƙur'ani, alfarma suke mana, kuma alfarma suke wa 'ya'yanmu. Limaman da ke mana sallah alfarma suke mana, ko sallan farilla ko nafila ko sallan gawa, alfarma ne. Duk wanda ke taimaka maka wajen alaƙa da Allah alfarma ya maka. Yau rashin tarbiyya ta kai matakin da wai ɗalibai gani suke wai su ji wa'azin malaman masu musu kara. Ka daina ji mana, waye ce ka ji? Ka zauna, ka daina ji mana. Malamai suna karantarwa, kar ka ji mana, ka zauna ka ga me za ka mutu. Tun a duniya ba sai ka zama jaki da kare ba. Masu karantar da mu addini alfarma suke mana, ba wai mu muke musu ba, a'a, su suke mana alfarma. Kuma mu mun yi itirafi wanda suka ɗora mana ɗan ba a allonmu har zuwa yau sun mana alfarma, kuma har yanzu suna bin mu bashi ne. Har a yau suna bin mu bashi, kuma ba za mu iya biyan su bashin ba har mu koma ga Allah. Inda kawai an bar mu da malaman physics da chemistry ne, yanzu da me muke ciki? Yanzu wani arma zai zo na jan baki a nan wurin ne? Ai da ba za ka gan shi da wannan siffar ba, da ya zama wani mayan dan boko, rabonsa da sallar jami'i shekara 17. Kawai ya zauna gindin TV ya kalli CNN, ya koma BBC World, ya koma kaza da kaza. Duk inda kai magana sai ya ce ai lokacin da muka je San Francisco kaza ya faru. Kawai abin ba shine abin da ake da kwatance ba. Ya yi ta maka quoting Western philosophers, wai yana gaya maka, kana jin aya yana maka quoting, kuma ba zai iya fita yi sallah ba. In kai magana ce wallahi ni haka Allah yi ni, ba na iya sallan jam'i, wai haka Allah yi shi, ji shi umi. Kuma wai sai yayi miƙa wai yadda yake wa Allah ya a haka, wai shi ba iya sallan jam'i, wai ƙaryar ma shi ma Allah sai an masa. Jama'a, masu koya mana addini alfarma suka mana. Ai irin wannan zafin kan da wani ke jin wai ya ji wa'azi ma ya yi wa malamai kara, dena zuwa manzon Allah, ai mutane sun masa haka. Su suna ga wai dan sun musulunta wai sun taimaki manzon Allah ne. A'a.
قالت الأعراب آمنا.
يمنون.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Ɗan gari a Ƙur'ani. Jazakumullahu khaira. Cikin Suratul Hujurat aya ta 17, Allah ya ce wa annabi yamunnuna alayka an aslamu. Har suna maka wai sun maka alfarma sun musulunta suke gaya maka, annabi mun karɓi addinin ka. Addinin ba na annabi ba ne, addinin na Allah ne. Suna maka menene? Wai sun maka alfarma sun musulunta. Allah ya ce ba haka ba ne. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum. Kar ku yadda ku ce kun mun alfarma kun musulunta. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. Allah ne muku alfarma da ya musuluntar da ku, ya muminantar da ku.
In dai da gaske kuka yi musuluncin, to ku aka yi wa alfarma, ba ku ka yi wa annabi alfarma ba. In dai da gaske ne, duk wanda yake ga wai yanzu ya musulunta yi wa annabi alfarma ko wani malami alfarma, daman addinin na ƙarya ne. Shi yasa Allah ya ce in kuntum sadiqina. Mu mun amince malaman da suka koya mana sun mana alfarma. Kai ma dole ka amince mu mai koya maka alfarma yake yi. In baka yadda ba, to tashi ka bar wajen da yake koya maka, ka ga yadda zaka kare. In ba malamai, da yanzu ƙasar ya za ta zama? Mutane sun rena masu addini. Wai kana ga duk a society ba wanda ka rena sai mai addini. Mai addinin da ya haddace Qur'ani, babanka ko izu ɗaya bai da shi. Ya san zamani, babanka yana zaune a ƙauye, ba abin da ya sani. Yana da ɗabi'u na ƙwarai, dattijanka ina yake da shi? Wanda a ko menene ya fi babanka, amma kai kake magana a kansa. To Allah ya shiri baban naka, Allah ya shiri dukkan magabatanmu. Ai wannan ita ce katobarar masu koya mana addini, alfarma suka mana. Kuma mu mun amince duk wanda ya koya mana addini, wallahi ya mana alfarma. Kuma aiko annabi alfarma aka mana, ƙur'ani alfarma aka mana, sahabban da suka isar da addini alfarma suka mana, Shehu Usman Dan Fodiyo da ya zo karantar alfarma ya mana duka. Mu a wurinmu alfarma ne. Inda wanda ya baka kuɗi a duniya alfarma ne, to ya za a yi wanda ya koya maka ayoyin Allah ka ce ba alfarma ya maka ba? Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi, Allah ya taimake su, Allah ya kare su daga sharrin shaidan. Daidai ɗinsu Allah ya karɓa, kurakuransu Allah ta'ala ya yafe musu, Allah ya ƙara wa zuriyarsu albarka, Allah ya ƙara wa iliminsu albarka. Duk masu karantar da addini fi sabilillahi na gaskiya a duniya sun shiga cikin wannan addu'a din. Don haka laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Kaga ya aiko na biyu shine ya turo musu da manzo. Ba manzo kadai bai ce min anfusihim, daga kawunansu. Yanzu don Allah, Allah yana da ikon ya aiko kowa. Kaddara annabin da aka turo ba mutum ba ne, a ce wani annabi wata halitta Allah ya turo, ya za a kare? Rigima ne. Ko a ce annabin a cikin aljanu Allah ya zaɓa, ba ka ganinsa baya ganinka, ya za a kare? Yadda Allah ya karrama banu Adam, iya da ikon ya karrama wata dabba. Kaddara annabin a cikin dabbobi aka turo maka, ya za ka yi? Amma Allah sai turo annabi, kansa na mutum, hannayensa biyu, kafa biyu, ido biyu, hanci biyu, kunne biyu, yana tsirar da gashi a kansa, yana tafiya yadda ɗan adam ke tafiya. Shine min anfusikum. Bambancinmu da shi shine ya ce innama ana bashar mithlukum yuha ilayya, sai ce me? Annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih, a cikin Suratul Kahfi aya ta 110. Kaga bambancin mu da shine shi ana masa wahayi, mu yan adam ne gama gari, shi kuma annabi ne manzo. Don haka darajarsa ta fi mu fintinkau. Halittar ce iri ɗaya, amma a daraja har ga Allah, kamar yadda Bahaushe ya ce wata miyar sai a makwabta, wata kuma ta fi ƙarfin makwabta. Don sahabbai su ne makwabtansa. Mu tsakaninmu da shi yau shekara 1400 da yan kai. Amma min anfusikum ya ce, rasulan min anfusihim, daga kawunanmu, mutum ne irinmu amma ya fi mu daraja. Shi yasa wata aya Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Kaga ai iyalinmu ma sai ya ce min anfusikum ko? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, cikin Suratul Rum aya ta 21. Muhallu shahid, ka duba sai ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, daga jikinku Allah ya mata. Anan sai ya ce min anfusihim. Wannan ke bayyana maka fiyayyen halitta yana da mahaifiya da mahaifi, yake ƙara tabbatar da min anfusihim ne. Na uku, ya tulo alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah. Wannan ayoyi biyu, akwai ayoyi kauniya, akwai ayoyi shar'iyya. Ayoyi shar'iyya ƙur'ani ya shiga, kauniya kuma yana nuna musu abubuwa da dama da ke faruwa gare shi wanda ke bayyana mu'ujizar annabi. Yana kuma bayyana musu kaza, kamar inshiqaqul qamar, ai yana daga ciki. Mimbarinsa da yake huɗuba a kai na ice, ran da ya bar mimbarin aka masa wani na musamman, da ya hau sai mimbarin ya fashe da kuka. Amma yau limamin ka dan ya bar mimbari an yi sabo, wani kuka zai wa ma zai je yana kuka? Ba ice ba ne kawai, in ya karya je a hura wuta da shi a dafa tuwo, ba shikenan ba?
Amma fiyayyen halitta da ya bar mimbarin kuka yake yi. Abu Zarri, Allah ya kara masa ya dace, muna cin abinci da fiyayyen halitta, akwai ran da ya ɗaga loma sai muka ji tana subhanallah, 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 la ilaha illallah. Kaga akwai waɗannan ayoyi ne na mu'ujizat, saboda a cikin ayoyi banda Qur'ani akwai mu'ujizozi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin mu'ujizansa shine Qur'ani, shine ya ce kuma bayan nan wa yuzakkihim, shine na huɗu. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su. Tsarkakewa biyu, akwai tsarkakewa hissan wa ma'anan, wato yana tsarkake mu physically, inda ya koya mana wanka da alwala da makamantansu. Wankan ma na ibada kala-kala, akwai wankan tsarki a wajen mata, wankan tsarkin ma kusan kala guda uku ne, akwai wankan juma'a, akwai alwala, akwai kuma tsarkakewa da yake spiritually, iya nisantar da mu daga sabon Allah, nisantar da mu daga shirka, nisantar da mu da dukkan wani ma'asiya da Allah bai yarda da shi ba, shine wa yuzakkihim. Sannan na huɗu, wa yu'allimuhumul kitaba, ko in ce na biyar ko, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, yana karantar da su Qur'ani da kuma hikima. Shine alkitaba na biyar, alhikima na shida. Yana koya mana Qur'ani kuma yana koya mana sunna tasa. In an ce alkitab ya zo bil ma'arifa kuma aka kira an saukar wa annabi kai tsaye, wannan iya nufin cewa littafin da Allah ya bashi ne. In Musa ne iya nufin Attaura, in Isa ne iya nufin Linjila, in Dawud ne yana nufin Zabura alaihimus salatu wassalam. Idan annabinmu ne iya nufin Alƙur'ani, kamar yadda ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, ayan farko a cikin Kahfi. Kaga a nan alkitaban iya nufin Qur'ani ne. Kalman alkitab bil ma'arifa yana bayyana cewa kuma dukkan wani, in wani annabi ne aka kira alkitab aka yi shiru, to duk littafin da Allah ya bashi ya riga ya shiga ciki. Kalmar alkitab ala wazani alfi'al ne. Alfi'al kuma, wazanin alfi'al a wurin malamai na saraf yana zama wazanin alfi'al ai almaf'ul ne. Don haka alkitabun nan zai zama almaktubu ne. Mafhum? Don haka wazanin maktub kuma ya zama ismul maf'ul ne. So da haka me yasa aka kira alkitab da almaktub? Saboda shi littafi rubuta shi ake yi. To in aka rubuta ya zama rubutun shine fi'ili, mai rubutun shine fa'ili, abin da aka rubuta ya zama shine maf'ulun bihi. Don haka kitabun ya zama maktubun. Mafhum? Tayyib. Allah ya bashi alkitab. A cikin dukkan mu'ujizozi na fiyayyen halitta, Qur'ani shine mu'ujiza ta farko, kamar yadda malamai suka yi bayani. Wal hikima, kiran hikima a wannan wurin kuma iya nufin sunna ingantacciya ta annabin da Allah ya turo, shine ake nufi da alhikima. A duk inda Allah ya kira alkitab ya ce alhikima, inda ya hada su wuri ɗaya kuma ya ce ga annabinmu aka bayar, malamai na Ƙur'ani tun daga sahabbai irin su Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud radiyallahu anhum, da wanda suka rubuta tafsirai irin Imamul Baghawi, Ma'alimut Tanzil, irin Abu Abdullah Muhammad bunu, irin Imam al-Qurtubi, Muhammad bin Abdullah al-Ansari al-Qurtubi rahmatullahi alayh cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, haka ko irin su Sheikh Muhammad al-Amin Shanqiti cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, Imam Suyuti rahimahullah cikin Ad-Durr Masu fi Tafsir bil Ma'thur, da makamantansu, dukka sun yi tarayya akan kiran alkitab wal hikima. Hikima a magana mafi inganci na komawa ne zuwa ga karantarwar wannan annabi da Allah ta'ala ya turo. Me dalili? Don sunna na taimaka mana wajen fahimtar Ƙur'ani. Akwai ibadu da dama da har ga Allah sai dai aiwa Ƙur'ani hawan ƙawara, amma ba a fahimta sai an gwama da yadda fiyayyen halitta ya aikata ko ya karantar aka aikata, kuma ba a fahimtar wannan sai an duba yaya rayuwarsa ta kasance. In an duba rayuwarsa kuma, to ya zama sunnarsa ko hadisansa. Shi yasa ba a fahimtar Ƙur'ani kadai sai an hada da sunna. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya sakaro manzansa azzikira litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim. Aya ta ƙarshe da aran ma ya karanta a jiya cikin Suratul Nahl, aya ta 44. Kaga da ya kira azzikir shine Alqur'ani, sai ya ce don ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu. Ashe saukar da Qur'ani daban, bayaninsa daban. Idan babu bayani, fiyayyen halitta ya karantar da Qur'anin, ai da sai a jeho Qur'anin daga sama, kowa ya ta photocopy kawai. In dai Abin da ya aikata ba hujja ba ne, maganganunsa ba hujja ba ne, to me zai hana ƙur'anin kawai a turo shi kawai a ba da shi a tafi? Amma yi shekara 23, 13 a Makka, 10 a Madina, yana karantar da ƙur'ani. Sahabbai su zo su ce masa, menene matsayin kaza? Yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka madha yunfiqun, yas'alunaka anil mahid, yas'alunaka anil shahril haram. Duka waɗannan suna ta zuwa ne, sai Allah yana ba da amsa, yana ba da amsa, yana ba da amsa, kuma yana bayani. Inda aiko shi babu hikima, ayyukansa da maganganunsa ba saƙo ba ne, da ai ƙur'anin za a miƙo shi ne rana ɗaya, amma ba da shi kawai jumlatan wahida kamar yadda sauran alkutubu samawiya suka sauka. Amma sai aka ɗauki shekara 23 ana saukar da shi. Kuma duk inda Allah ya saukar da alkitab, ya kira alhikima a wurin. Hikima ta zo a ƙur'ani sau 20, akalla sau 17 bil ma'arifa. A cikin wannan, a wuri ɗaya an haɗa da littafi da ake nufi ƙur'ani ne, akalla ba zai gaza wurare guda shida ba a ƙur'ani, wanda an kira alkitab iya nufin ƙur'ani, alhikima na nufin sunna ko hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aramma, babu laifi ka nemo mana abin da ya sawaka a ƙur'ani ko ma dukkaninsu guda shida, inda za ka yi taimako, amma ka faro daga can sama ko?
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Wannan cikin Bakara aya ta 129, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, sai ce me? Wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Kaga yana koya mana Qur'ani da sunna kuma yana tsarkake mu. Nemo ta biyun, aramma.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Bakara aya ta 231, muhalli shahid, wa dhkuru ni'matallahi alaikum wa ma anzala alaikum minal kitabi wal hikmati. Ashe ya saukar da Qur'ani da sunna ne. Sai ce ya izukum bihi, yana muku wa'azi da wanne? Da su guda biyu. Amma me yasa ya ce bihi? Saboda ba a raba Qur'ani da sunna, kamar yadda ba a raba Allah da annabinsa. Bar wannan wurin, koma Suratul Tauba. Qul abillahi wa ayatihi.
قل أبالله ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
In na'fu.
إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Ka jika aikin.
ولو
In haka ne, bari mame da kai baya kaɗan. Ya halifuna billahi lakum liyurdukum.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا.
Ya halifuna billahi lakum liyurdukum.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Kaɗan ja numfashi na sakan 15 kaɗan. Muhallu shahidin, ka koma Tauba aya ta 62, Allah ya ce suna muku rantsuwa, ya halifuna billahi lakum liyurdukum.
Suna muku rantsuwa da wa? Da Allah, don su yadda da ku munafukai. Sai ya ce Allahu nawa? Ɗaya. Wa rasuluhu nawa? Sai ya ce ahaqqu ayyurduhu, bai ce ayyurduhu ma ba. Wannan ke bayyana ba ka raba saƙon Allah da saƙon annabinsa. Idan ka karɓi saƙon Allah ɗin ka ce ka ajiye annabin, ta ya aka yi kasan saƙon Allah ɗin? Ta wani hanya ka san saƙon Allah in ka ƙi na annabin? Ai babu wanda ya san Ƙur'anin sai ta hanyar annabin. To arama, koma waɗancan alkitabu wal hikima ɗin.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم.
وكان فضل
وكان فضل الله عليك عظيما.
Cikin Nisa'i aya ta 113 ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikimata, ko ya saukar maka da Qur'ani da sunna. Mun samu guda nawa? Guda uku. Nemo wani aramma.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Wannan cikin Suratul Ahzab aya ta 34, Allah ya ce wa matan fiyayyen halitta wa dhukur ma yutla fi buyutikunna min wa dhukurna ma yutla fi buyutikunna min ayatin lahi, shine Qur'ani, sai ce wal hikima da sunna. Mun samu nawa? Okay, sai Jumu'a ko?
Na'am.
Bismillah, ba damuwa.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Ka koma Bakara, akwai ɗaya da ka bari. Kama arsalna fikum rasulan.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Fadhkuruni adhkurkum washkuru li wala takfuruni. Aya ta 151 a Bakara. So waɗannan kaga duk inda Allah ya kira alhikima, a magana mafi inganci karantarwa ne na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma da Allah ya turo shi gare mu ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu in huwa illa wahayu yuha. Duk abin da fiyayyen halitta ya faɗa wahayi aka masa, kamar yadda yake Najmi aya ta 3 da ta 4. A cikin hadisai ya ce inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu, ni ɗin nan an bani Qur'ani da wani ilimi kwatankwacin Qur'ani, ba kuma Qur'ani ba. To ina wannan ilimin yake? Wannan hadisi ne a cikin Abu Dawud, hadisi na 4604. An bani Qur'ani da wani ilimi kwatankwacin Qur'ani. Saboda me? Saboda ita ma sunna wahayi ne. Allah ta'ala ya bashi a matsayin wahayi ne. Mafhum? Tayyib. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya rubuta littafi ƙarami a ido amma mai fa'ida matuƙa da gaske, shine Manzilatu Sunna fil Islam wa bayanu annahu la yustaghna anha bil Qur'an. Wato matsayin sunna a musulunci da bayani akan cewa ba a iya riƙe Qur'ani kadai a wadata daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dole sai an duba me ya karantar. Duk abin da ya karantar ya inganta, wajibi a yi aiki da shi. Mafhum? Tayyib. Don haka wa in kanu, ko da yake ya kasance, min qablu, gabannin zuwansa. Kalmar min harafin jarri ne, amma me yasa aka ce min qablu? Saboda kalma ce mabniya.
Kalmar qablu ba a sa mata kisra, sai a ce min harafin jarri, amma qablu kuma fa mabniya ce, don haka za a batta a nan. Amma inda an samu idafa fa, to zai ɗauki kisra. Ita mabniya in ta zo da za ta zama min qablihim, kamar yadda ya zo a Qur'ani, min qablihim, to a nan sai ya ɗauki kisra. Kamar min haythu, babu shi ma haythu kalma ce mabniya. Don haka wa in kanu, sun kasance, min qablu, gabanin zuwan salafi, suna cikin dalalin, bata, mubin, bata wacce take bayyananniya. Babu kwakwanto a duniya a cikin bata ake gabanin fiyayyen halitta ya zo. Na'am.
أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير.
Awalamma asabatkum musibatun, ku tuna a lokacin da musiba ta same ku, kadi asaftum mithlaiha, gabannin ita ninkin ta biyu ta faru gare ku a baya wannan musifa din. Qultum, kuka ce, anna hadha, ta ina wannan ya faru? Allah ya ce qul huwa min indi anfusikum, daga gare ku ne, ba daga wurin Allah ba ne, ku kuka jawo wa kanku jarrabawa. Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay, akan komai da komai, qadirun, mai iko ne. Babu abun da Allah subhanahu wata'ala bayi da me, bayi da iko a kansa. Ko me ka sani, Allah yana da iko. Wannan aya ta sauka ne akan abin da ya faru a filin Uhudu na jarraba da sahabbai suka samu kansu a ciki. Lamma ɗin nan asali shartiyya ne. Asabatkum shine fi'lu sharti, kadi asaftum mithlaiha shine jawabu shart. So da haka lamma din shartiyya ce. Mafhum? Shine sharaɗin abin da ya same ku na musifa dalilin abin da kuka jawo wa kanku ne, wanda a baya ninkinsa biyu ya faru. Allah ta'ala ya ce asabatkum musibatun, musiba da ta fare ku a Uhudu shine an samu sahabbai akalla guda 70 sun yi shahada a cikin mutum 700 da yan kai da suka je yaƙi. Kaga akalla zaka ce an samu wani percentage, kamar 10% na adadinsu suka yi shahada. Sai suka ce, Allah ya ce kadi haƙiƙa asabtum mithlaiha, double ɗin wannan ya faru a baya. Magana mafi inganci shine a yaƙin Badar. A yaƙin Badar sahabbai 70 suka yi shahada, 70 kuma aka kama su a matsayin fursunonin yaƙi. In ka tara ya zama nawa? 140. Amma me yasa aka ce fursunan yaƙi shi ma ya shiga cikin? Malamai suka ce wani lokaci walakanci da fursunan yaƙi yake gani, gara ma ya shahada ba a kama shi ba, saboda shiga hannun abokin gaba wani bauta zai ya gama kuma a kashe shi, wani sai da shi za a yi. Shi yasa kake iya ga a filin daga akwai waɗanda in ma za a kama su ya ga mutum ya halakar da kansa don kada a kama shi. Me dalili? Kaga abin da ya sa mutum ya zaɓi shi ya bar duniyan da a kama shi, ai abin da ya koro abu ya shiga wuta ya fi wutar zafi. Shi yasa a Badar ɗin ma 70 ne, amma sai aka hada da wanda aka kama 70, sai aka ce mislaiha, ninkin abin da ya faru a Uhudu ya faru. Amma kuma a Badar ɗin masu suka yi nasara. Qul anna hadha, ta ina wannan ya faru? Qul, ya ce huwa min indi anfusikum, daga kawunan ku ne. Don an ce ku zauna akan dutse ƙarƙashin jagorancin Abdullahi ibn Jubair, kada ku sauka. Wasu daga cikin ku kaɗan suka sa aka sauko, wannan shi ya jawo muku. Shi yasa a duk inda aka samu jarrabawa, to ɗan adam gabanin ya zargi wani ya fara yi wa kansa hisabi, saboda hannayenmu suna gayyato mana bala'i da yawa.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin. Wannan zai zama cikin Suratul Shura ko? Aya ta 30 zai zama cikin Suratul Shura kenan. Haka ne, aya ta 30, ai wajen walau basatallahu rizqa ne ko? Walau basatallahu rizqa li wajen, haka ne, aya ta 30 zai zama haka. Na'am, haka ne. Allah ta yake cewa wa ma asabakum min musibatin, abun da ya faru gare ku na musiba, ku kiyaye, fa bima kasabat aydikum, hannunku ne ya jawo muku, wa ya'fu an kathirin, don ma Allah ya muku afuwa da yawa ba a kama ku ba.
Abin da ke faruwa, an kuka yi laifin sai a dan muku dan 1%, 99% sai a bashi. Inda ada kama mutane da abin da suke yi, da yanzu a duniyar ma mun kare. Amma Allah ta'ala ya ce wa ya afu an kathirin, yana afuwa akan dewa. Shi yasa duk abin da ke faruwa a Najeriya da Arewa, yana da kyau mu yi nasiha a gyara. Shugabanni su ji tsoron Allah su gyara, malamai su ji tsoron Allah su gyara, 'yan kasuwa su ji tsoron Allah su gyara, sarakuna su ji tsoron Allah su gyara. Amma uwa uba, kowa a cikinmu ya gyara alakarsa da Allah, shine na farko. Mu ma mu gyara da Allah. Da abubuwan da ke faruwa Arewa da muka sani shekara 40, 35, 30, muna iya kwana a ƙofar gida a ƙauyukanmu saboda tsabar aminci. Amma yawa yake tunani a garuruwan ya kwanan waje? An daina wannan tunanin. Ina amincin? Ya tafi. Da a cikin Arewa a ce mace a kan layi ta yi juna biyu, in abu ya faru gari gari ake ji, wani garin tsakaninka da shi kilomita 500 a yi ta labari. Yau babu shi. Ina tuna lokacin da aka fara cewa wai an yi garkuwa da mutane a kudu maso arewa gabar na ƙasar nan, kanmu ya yi ta bugawa, mun gagara gane me garkuwa da mutum, wai kidnapping a Arewa ba musamman a nasa ba. Yau abin da ke faruwa a Arewa kawai maso yamma, Allah ne kadai ya sani. Abin da ma ba a reporting ya fi wanda ake reporting yawa. Wallahi da aka fara fassara kidnapping da Hausa, garkuwa da mutane, mun daɗe muna mun gagara gane me abun. Aka yi ta mana bayani wai za a kama mutum ne, sai a je a ɓoye, sai a nemi telephone number ko a ɗauko wasiƙa, sai a kawo gidansu a ajiye, sai a ce to su kawo kuɗi su ajiye waje kaza. In sun ajiye, sai a je a ɗauki kuɗin daga baya tukunna, sai a zo a sake shi. Muka yi ta mamaki. To yau kowa daina mamaki. Jiya muke magana, mahaddacin Ƙur'ani izu 60 yana MBBS an sace shi. Akwai gayyato fushin Allah da ya kai wannan? Mahaifinsa an sace shi akan me? Kuma akan tafiyar Ƙur'ani suke yi, akan tafiyar Ƙur'ani aka yi. Kuma wanda suka yi, in ba a yi sa'a ba, wani a cikinsu a ranar ya ce la ilaha illallah. Bala'in da muke ciki, mu yi wa kanmu wa'azi. Iyaye sun daina kula da tarbiyya, ba girmama na gaba, babu rikon amana, yayi karanci. Yau mun fi iyayenmu da kakanninmu ilimi, amma sun fi mu bin Allah. Ba sa cin amana, suna sadar da zumunci, suna da gaskiya, suna da tausayi, suna da riƙon amana. Yau ba haka muke ba. Don haka abin da ya faru, Allah ya ce mu riƙa duba hannuwanmu, kuma ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin. Ko da cikin Suratun Nisa aya ta 79 kenan, Allah ya ce abin da ya same ka mai kyau daga Allah ne, mai muni daga kanka ne. Mu duba ayyukanmu. Kuma inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja wani situation da muke sai mu mun canja. Cikin Ra'adi ɓangaren aya na 11. Waɗannan dukka misalai ne. Wajibi ne a yi wa shugabanni nasiha, a gaya musu gaskiya su gyara. Amma mu ma talakawa mu tabbatar da alaka tsakaninmu da Allah tana da kyau, don hatsarin in su ba su gyara ba, talaka bai gyara ba, don Allah akwai jarraba wanda ya wuce mutum ya rayu a Najeriya a talaka, hannu baka hannu ƙwarya, kuma ya je lahira ya shiga wuta? Kamar fa a duniya ne ka faɗo daga bishiyar dibino ka wuce rijiya, kawai ka wuce cikin rijiya kai tsaye. Haba jama'a, to da wanne aka yi? Ka fito daga bishiyar dibino kuma ka yi tazarce rijiya, babu duniya babu lahira. Ai ya wuce 2-0, ai walk over aka maka ma gaba ɗaya kai ka. Haba, a ƙasar nan mutum ya rayu a cikin kunci kuma ya je shiga wuta? Ko ba ta shiga ba zai gyara ba, kai ka gyara ga Allah. In ya so ma in ka je lahiran yayi laifi, in ma ya je wutan ka riƙa kallo kana dariya, malana la nara rijalan kunna na'udduhum. Akalla ka dan leka wutan haka a talabijin na aljanna, kana gani ka ce ga wani can. In ma wannan za ka yi, ka yi ka more. Mu mun ce muka shiga aljanna ne, ko tibin wuta ba zan gani ba, ba ruwa na da ita. A ran ma kai za ka kalla? Ok, kai ma team ɗinmu dai ko? Mu muna da yan team ɗin a aljanna, ko an kunna tibin wuta mu ba za mu kalla ba, tunda ba a ce dole ba ne. Allah na haƙura. Abinda manzon Allah ke sallah aka bijiro masa da wuta gabansa, yayi ribas har sahun baya saboda yana firgice, kuma ya san ba zai shiga cikinta ba, kuma ni je ina kallon ta. In Allah ya raba mu da ita, bakin mu alaikum. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Akan komai da komai Allah ta'ala mai iko ne. Inda ga dama zai iya ba su nasara, amma kuma sai yayi me? Sai ya jarrabe su dan ya ɗauki wasu a cikin su a matsayin shahidai ko?
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Magana sai Ƙur'ani. Wannan cikin Suratul Qital, amma dai a mushaf da gabanmu an fi kiranta da Suratu Muhammad. Daga aya ta nawa? Daga aya ta 4, ta 5, ta 6, ta 7, in ma ka ga dama ta 8, har ka matsa gaba har ta 9, duka suna da alaka da juna. Shine inna Allaha ala kulli shay'in qadir din. Allah ya jarraba ne kuma dan ya karɓi wasu a matsayin shahidai. Wanda ya je filin daga ya ƙaramin irin wannan kuskuren na sauko a ɗauki ganima kuma ya rasu a wurin, insha Allahu ta'ala, tunda ba satan ganiman yayi ba, tarawa zai yi, insha Allah wannan shahadar ta kankara kurakuransa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam. A sha ruwa lafiya.